أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a cikin wannan tasha ta ATV Auto TV, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu yi bayani akan wanda ya wajaba ya yi azumi. Su'al, tambaya: alaman yajibu siyamu Ramadan, akan wanda ya wajiba ya azumci watan Ramadan. Aljawab, amsa: yajibu siyamu Ramadan ala kulli muslimin mukallifan min rijal wa nisa. Duka yana wajiba akan dukkan musulmi wanda an ka azamai shi daga cikin maza da mata. Wa yastahabbu liman ballaga sab'a fa aksara, kenan yana soyuwa ga wanda ya balaga zuwa shekara 7 ko sama, ko fiye da 7, shi wannan azumi na Ramadan. Wa ataka, kuma an ka azamai shi min zakarin wal unsa, min zakar wal unsa, da kuma maza da mata, shi wannan azumi. Wa yajibu ala awliyahum, yana wajiba akan waliyansu, amarahum bizalika, su amurce shi da wannan azumi. Kenan yana wajiba ga waliyan wanda ya balaga ya kai shekara 7 ko sama da 7, da su umurce shi da azumin Ramadan. Wa taka, kuma an ka azamai shi ya hau kansa, kama ya amurhum bisalati, kamar yadda suka za su umarci shi da yin sallah. Kenan yana da kyau a umarci matasa waɗanda ke da shekara 7, waɗanda suka balaga, 7 ne, 8, 9, 10, abin da ya sama, kenan da su azumci wannan wata mai alfarma. Ina muku fata alkhairi masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan wata, a cikin wannan tasha. Ramadana Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sama da shekara ina gaya muku, kullum ba ranar da mace ba za ta bugo mun waya tana mun tambaya irin wannan ba, babu. Ko yau an yi da safen nan ina garin nan, kuma an jima za a yi, kuma gobe ma za a ƙara yi, saboda bala'in da ake ciki na lalacewar tarbiyyar iyaye. Mata sun yi sakaci, sun ba wa 'ya'yansu 'yanci. Yarinya.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna muna like, sannan kuma ku muna sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abin arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.